Istibar, juriya, sai an jure ake samun ilimi. Bari in gaya muku jama'a, a anguwan nan akwai wata mata daga shekaru 30 da suka wuce baya zuwa yanzu. Matan nan bin gidajenmu na Hausawa take, tana karɓo ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago, tana ciyar da 'ya'yanta. A nan take, nan ɗin nan da nake magana ina hangen gidan da take. Ba musulma ba ce. Abin da ta matsa shine 'ya'yanta su yi karatu kawai, burinta kenan kawai a rayuwarta. Kun san me ya faru jama'a? Tana da 'ya'ya wajen guda biyar ko guda shida. Yanzu dukkansu kowa yana riƙe da professional degree, daga medical doctor sai pharmacist sai engineer. Abinci ma ba ta iya yi, talla take yi, tana kai bashin sabulai da omo da suturu nan cikin Daura da Muciya da 'Yan Awaki. In aka ba ta kuɗin ta fitar da ribar, daga kasuwar Sabon Gari za ta karɓo, sai ta riƙe amana, sai ta je ta karɓo wurin Hausawa, ta zo ta siyarwa da Hausawa, sai ta cire ribar, sai ta tara kuɗin. ‘Ya'yanta kullum za ka gansu buji-buji, wallahi ko silifa ba sa sawa. Gwanjo take zuwa nan rumfar, take zuwa take sai musu gwanjo nan rumfar, sai ta ba su haƙuri. Yanzu duka 'ya'yan daga likita sai pharmacist mai haɗa magani sai injiniya duka. Za ta sake talla? Ba za ta sake talla ba. Akwai wani malaminmu da ya karantar da mu a nan National Institute of Information Technology a nan Kaduna. In ka gan shi yana turanci, bakin fata ne, amma in ka gan shi yana turanci zaka ce ba America ne. Tuni mun shaƙu da shi. Shi ne wata ran sai na tambaye shi, na ce mishi, me tarihinka ne? Sai ya ce shi kabilar Igala ne daga jihar Benue, Idoma, sorry, Idoma daga jihar Benue. Sai na ce, to me tarihin karatunka? Na farko dai tukuna kun ga injiniya ne na kwamfuta ƙwararre kuma. Wala har ya gama karantar da mu tsawon shekara guda bai taɓa riƙe littafi ba. Ga mu da littafan a hannu, da ka ike karantarwa, da ka zai nuna practicals ɗin. A waya wani lokacin na tsaye nan zan yi mishi tambaya, yana tafiya, ni ina da abin a gaban nan, zai ce yi kaza, yi kaza, yi kaza, shikenan. Sai ce alright, sai ce yes, shikenan ya gama. Kun ji ɗaya? Sai ce mahaifin shi ya rasu. Da mahaifin shi ya rasu a Benue, sai uwar ta siyar da gidan a Makodi, Makurdi, sai ta dawo nan Kaduna, sai ta kama haya, sai ta rinka yin kosai tana sayarwa. Kuɗin sai ta je ta zuba a banki. Abin da take kawai shine tana biya mai kuɗin makaranta. Har ƙarshen ta ya je ya yi karatu a Ingila, sannan ya dawo nan aviation, ya zo ya koyi tukin jirgin sama. Ƙwararren injiniya ne yanzu na kwamfuta, sannan ƙwararren direban jirgin sama ne. Sai na ce yanzu ina mahaifiyar nan taka? Ya ce yana na ya koma da ita Makurdi, ya gina mata flat. Yanzu ta huta, ba ta komai. Ya ce ya ɗauki 'yan mata biyu, wannan na shara da wanke-wanke, wannan ne mata girki. Shi kuma yana nan nan gagani sai hau mashin ma kawai, ba ruwan shi. Wani lokacin zai gama karantar da mu sai ce yana da jirgin sama da zai je ya tuka, sai ya hau mashin kawai daga aji sai ya tafiya shi, ba ruwan shi. Amma mahaifiyar shi ya ce ba za ta sha wahala ba ko kaɗan, saboda ku duba sadaukarwar da ta mishi. Imamu Shafi'i mutumin ƙasar Bagadaza ne. Uwar shi da ta haife shi ta ce ita abin da take so, so take ɗan ta zama malami. Dan Allah, kina da burin ɗan ke zama malami? Kina da burin ɗan ke zama injiniya? Kina da burin ɗan ke zama likita? Kina da burin ɗan ke zama nagari? Imamu Shafi'i, uwar shi, uban ya rasu tana yana ƙarami, uwar ta ɗauke shi ta koma Makka, ta ce saboda tana so ya taso cikin malamai don ya zama malami. Bata daɗe ba kuma bai daɗe ba sai ta kwanta ta rasu ita ma. Amma da ike saliha ce, wa kana abuhuma saliha. Idan kai mutumin kirki ne, Allah ba zai ci amanarka ba.